Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Firaministan Isra'ila ya ce ana gab da kammala gwabza fada a kudancin Rafa na Gaza, amma hakan baya nufin yaƙin ya zo ƙarshe. Wata tankar ɗanyen mai, wato wata tankar ɗanyar iskar gas na tekun Yemen duk da barazanar hare-haren 'yan tawayen Houthi. Masana siyasar Najeriya kuwa na ganin ruwa baya tsami banza kan ziyarar da Atiku Abubakar ya kai wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari.
Wazirin Adamawa ɗan siyasa ne wanda kowa ya san abin da yake nema. Saboda haka duk wani mataki da ya ɗauka, duk wani batu da ya shafe shi, duk wani furuci da ya yi, musamman ma irin wannan ziyarce-ziyarce da yake yi, ruwa baya tsami a banza.
Rahotanni daga jihohin Katsina da Zamfara na cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare tare da hallaka mutane.
Ana cikin halin ɗarɗar saboda wahalar da mutane suka shiga ciki. Saboda shigo da aka yi, an yi ɓanna wadda ba mu taɓa maganin ina aka yi ta ba.
Waɗansu sun samu sun yi escape, kuma waɗansu gaskiya rasa rayukansu da dama. Ya mutanen mu wasu sun fito daga gida.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar har ma da labaran wasanni a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kusan kawo ƙarshen lugudan wutar da ake a birnin Rafa da ke kudancin Gaza, amma zai ci gaba da yaƙi da Hamas sai sun kau da ita daga madafun iko.
אבל אחרי סיום השלב העצים, תהיה לנו אפשרות להעתיק חלק מהכוח.
Netanyahu kenan yake cewa bayan kammala wannan za mu samu damar nausa wa dakarunmu zuwa arewaci, za kuma mai hakan, sannan za mu dawo da mazauna yankunan arewaci da kudanci da aka kwashe ta amfani da dabarun diflomasiya. A ɓangare guda kuma, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya isa birnin Washington na Amurka domin tattaunawa kan yaƙin na Gaza da kuma tashin hankali tsakaninsu da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Wata tanka mai makare da ɗanyar iskar gas ta fara tafiya a tekun Maliya kwanaki kaɗan bayan 'yan tawayen Houthi na Yemen sun nutsar da jirgin dakon mai na biyu a tekun. Jirgin da ya mallakin kamfanin AC Energy kuma tun watan Janairun bana shine na farko da ya fara yada zango a hanyar Babul Mandab da ƙetarawa ta Yemen ɗin a daidai lokacin da 'yan tawayen na Houthi wanda Iran ke goyawa baya ke kaiwa jirage mummunan hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Tun dai lokacin da Isra'ila ta fara yaƙi a Gaza, Houthi ke zafafa hare-hare a matsayin martani da goyon baya ga Falasɗinawa. Mummunar gobara ta tashi a masana'antar da ake yin batiran motoci na ma'adinin lithium a Koriya ta Kudu. Ana fargabar mutum guda ya rasu yayin da wasu 19 suka makale a ciki. Masana'antar da mallakar kamfanin samar da batira na Asir ne wanda ke kudancin yankin Hwangseong a babban birnin Seoul. Ana kuma ci gaba da aikin ceto da ƙoƙarin isa ginin da ke ciki domin kuɓutar da mutanen da kuma kashe gobarar. Kawo yanzu dai ba a san dalilin tashin gobarar ba. Kuma Koriya ta Kudu na daga cikin ƙasashen da ke samar da batura a duniya, musamman ma dai wanda ake amfani da shi a motoci da ke amfani da laturoni. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani yaro ɗan Birtaniya mai fama da cutar farfadiya ya zama mai larura na farko a duniya da aka fara gwada wata na'ura da ake makalawa a kokon kan ɗan adam domin takaita farfadiyar. Yaron mai suna Oran Nelson yana yawan fadawa mawuyacin hali a kowace rana sakamakon yadda cutar ke buge shi. Jagoran wannan aiki Dr. Martin Tisdall ya yi ƙarin bayani.
This study is hopefully going to allow us to identify really whether this is an efficacious.
Ya ce muna fatan bincike zai ba mu damar gano wannan shine ainihin maganin cutar farfadiya da samun sabuwar shaidar da za a iya amfani da ita ga masu cutar, musamman ƙananan yara, saboda ana dasa na'urar ne a jikin ƙoƙon kai ba ƙirji kamar yadda aka saba a baya ba. Shugaba Javier Milei na Argentina na kammala balaguran kwanaki 4 da yake yi a wasu ƙasashen Turai, inda zai karkare a yau ɗin nan da Jamhuriyar Czech. Ana sa ran zai gabatar da jawabi da karɓar lambar yabo a babban birnin ƙasar. Zai kuma gana da takwaransa na Czech ɗin Petr Pavel. Tun da fari dai Mr. Milei ɗin ya kai ziyara ƙasashen Sifaniya da Jamus, amma kuma bai gana da manyan jami'an gwamnati ba a daidai lokacin da dangantakar diflomasiya tsakanin Argentina da wasu ƙasashen ta samu tangarɗa.
Musamman dai Sifaniya, bayan zargin cin hanci da rashawa da ƙasar ta yi wa matar firaministan ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga yaƙin Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kusa kawo ƙarshen lugudan wutar da ake a Rafa da ke kudancin Gaza. To amma kuma hakan ba yana nufin cewa an kawo ƙarshen da ake yi ba. Ya ce za a ci gaba da yaƙi har sai an kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Sharif Baffa.
Mr. Netanyahu ya ce nan ba da kuma jimawa ba za a tura sojoji zuwa iyakar Lebanon, inda ake zafafa lugudan wuta da Hezbollah.
אבל אחרי סיום השלב העצים, תהיה לנו אפשרות להעתיק חלק מהכוח צפונה.
Ya ce bayan an gama lugudan wutar, akwai yiwuwar a kai dakarunmu zuwa arewaci. Za mu yi hakan. Na farko don mu kare kanmu, na biyu kuwa domin mu dawo da 'yan ƙasarmu da aka kwashe zuwa gida. Idan har za mu yi hakan, to za mu yi shi ne ta hanyar diplomasiya. Idan ba haka ba kuwa, za mu bi ta wata hanya daban. Mr. Netanyahu ya sake watsi da batun ƙyale Falasɗina wanda ke zaune a gaɓar yamma da kogin Jordan su ja ragamar Gaza a maimakon Hamas. Ya ce bai shirya amincewa da ƙasar Falasɗina ba. Mazauna birnin Rafah dai sun ce ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa, yayin da wasu rahotanni ke cewa wasu har-har ta sama da Isra'ila ta kai birnin Gaza sun yi sanadin mutuwar babban daraktan da ke kula da ɓangaren kulawar gaggawa a asibitin da ma'aikatar lafiyar Hamas ke kula da shi. Kazalika harin ya shafi cibiyar da ake rarraba kayan agaji wanda sojojin Isra'ila suka ce Hamas na amfani da ita. Ma'aikatar harkokin tsaron Isra'ila ta ce ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant zai fara wata ziyara zuwa Amurka, inda za a tattauna akan batun yaƙin da ake a Gaza.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan shirin namu ya nufi Najeriya, ziyarce-ziyarcen da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar kuma jagoran adawa na jam'iyyar PDP yake kaiwa a sassan ƙasar na ci gaba da jan hankali ga masu ruwa da tsaki a siyasa, tun bayan da kotun ta tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki. Atiku ke ci gaba da yunkuri na ƙoƙarin haɗa kan 'yan adawa domin tunkarar zaɓen 2027. To ko menene tasirin hakan? Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ko da yake dai akwai lokaci kafin babban zaɓe a Najeriya, amma bisa dukkan alamu tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soma wani yunkuri na haɗa kan dattawan ƙasar domin manufarsa ta siyasa. A baya-bayan nan dai an gan shi ya kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ya ziyarci tsoffin shugabanni na mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Abdulsalami Abubakar. Da ko menene fa'idar hakan? Abdulrashid Shehu mataimaki ne na musamman kan kafafen yada labarai ga Atiku Abubakar.
Ziyara ce ta sada zumunci ta barka da sallah ga shugabanni da jagororin wannan ƙasa, wanda shi ma yana ɗaya daga ciki, kuma abu ne wanda kamar da na faɗa yake ƙara haska tare da haɗin kan wato waɗannan shugabanni. Amma ko wanda yake wani tunani, ina ga waɗanda suke wato fargabar irin wannan wato motsi ne na shi mai girma Zira Adamu Alhaji Atiku Abubakar, musamman za an samu seti ga ita wannan gwamnati ta Bola Tinubu, zai zama cewa ta yi abin da ya dace kafin ruwa ya cin mata. Waɗanda suke tunanin cewa an je an tattauna batun magane ko wani abu, yana tabbatar maka wasu matsorata ne waɗanda suke tsoron dukkan wani motsi da shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar zai yi, saboda suna ganin ƙwarai da gaske ba su cika al'ummar ƙasa alƙawarin da suka ɗauka ba, kuma wannan motsi zai zama musu illa ko kuma zai zama musu fargaba ko kuma zai kawo musu cikas ga irin abubuwan da suke gani za su kulla.
Irin wannan motsi na jagoran adawar ta Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ce bata wani damu da shi ba, kuma mai magana da yawan jam'iyyar ta APC Bala Ibrahim ya faɗi yadda suke kallon ziyarar.
Wannan ziyara, kamar yadda su waɗanda suka je tare da shi suka nuna, ziyara ce ta yawon sallah. Yawon sallah kuma ba haramun ba ne a tsari na demokradiyya. Idan kuma ta siyasa ce, ai tana iya yiwuwa sun je su tattauna ne domin a ƙara wa tafiyar mu ƙaimi da ƙarfi. Tunda ɗaya daga cikin wanda ya je gurinsa ai ɗan jam'iyyar mu ne. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda haka muna iya cewa ma ai sun je ne su nemi layar ɓata, ko ya je ne ya nemi layar ɓata ta yadda zai shigo tafiyar mu, wataƙila a gudu tare a tsira tare.
Masana siyasa kuma a Najeriya irin su Dr. Abubakar Kare na Jami'ar Abuja na ganin ruwa baya tsami banza.
Wazirin Adamawa ɗan siyasa ne wanda kowa ya san abin da yake nema. Saboda haka duk wani mataki da ya ɗauka, duk wani batu da ya shafe shi, duk wani furuci da ya yi, za a yi hanzarin bashi ma'ana ta siyasa. Musamman ma irin wannan ziyarce-ziyarce da yake yi, tunda yana kai ziyarar ne a manyan mutane, tsoffin shugabanni da hamshakan 'yan siyasa. To saboda haka ruwa baya tsami a banza. Shi ɗan siyasa, musamman ma irin su Atiku masu neman babbar kujera irin ta shugaban ƙasa, za su yi amfani da kowace dama. Idan ma ta'aziyar ya ce kamar yadda ya faɗa, to ba mamaki za a ɗan yi kuskus a yi maganar siyasa.
A baya dai Atiku Abubakar ya gana da sauran jagororin jam'iyyun adawa da suka fafata a zaɓen 2023. Kuma yanzu masana na danganta ziyararsa ga tsoffin shugabannin ƙasa da yunkurinsa na haɗa kai da samun shiga ga manyan dattawan gabanin zaɓen 2027. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Shugabancin siyasa sai kuma na lafiya a Najeriya. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta ce ƙasar ba ta da isassun allurar rigakafin cutar kwalara a daidai lokacin da aka samu barkewar cutar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a faɗin Najeriya, yayin da adadin waɗanda suka kamu da cutar ke ci gaba da ƙaruwa. Hukumar NCDC ta ce ta yi odar ƙarin allurar rigakafin daga hukumomin bayar da agaji na duniya, duk da cewa har yanzu ba a san ranar isowarsu ba. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Rashin isassun alluran rigakafin kan cutar kwalara a ƙasar ya zo a daidai lokacin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon ɓarkewar cutar ya kai mutum 40, inda jihar Legas ta fi ɗaukar kaso mafi rinjayen mutanen da suka mutu. Gwamnatin jihar Legas ta hannun kwamishinan lafiya na jihar, Farfesa Akin Abayomi, ya ce adadin alamun cutar kwalara a jihar ya ƙaru zuwa 417, inda 24 suka mutu. Hukumar daƙile bazuwar cutuka ta NCDC a Najeriya ta katafta jihohi 10 da cutar tafi kamari. Jihohin kuwa su ne Bayelsa da Zamfara da Abia da Cross River da Bauchi da Delta da Katsina da Imo da Nasarawa da kuma Lagos. Wasu daga cikin jaridun cikin gida na Najeriya sun ambato Darakta Janar na cibiyar yaƙi da cutuka ta ƙasar, Dr. Jide Idris, na cewa Najeriya ta ba da umarnin a ƙara samar da yawan allurar rigakafin cutar kwalara, duk da cewa har yanzu ba a san ran da za su iso ƙasar ba. Hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce allurar rigakafin cutar kwalara ta OCB ta yi karanci tun a watan Maris, amma ta sami damar bayar da kulawar gaggawa na allurai miliyan 5 a karon farko a cikin shekara ta 2024. Da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an samu ɓullar cutar kwalara a yankuna da dama na duniya. Kwalara dai cuta ce da gurɓataccen abinci da ruwa ke haifar da ita ta hanyar shiga ƙwayoyin cuta, kamar da yadda Dr. Muawiya Aliyu, ƙwararre kan harkokin lafiya, ya sanar da BBC.
In mutum ya ci abinci ko kuma wani abin sha wanda ya gurɓata da wannan ƙwayar cuta ta kwalara, kamar ruwan sha ko nono ko kuma zoɓo ko ruwan rijiya ko kuma ruwan tafki, za ka ga cewa zai iya samun wannan kwalara. Kamar su ganyayuwa, yanzu zamani ne na damina, musamman rashin wanke hannu bayan an je bahaya ko kuma an je an yi wani aiki a gona, ko kuma mata sun yi wanke mai yaro bayan gida kuma ba su wanke hannu ba suka zo suka shiga rabe-raben abinci. Haka kuma idan mara lafiya guda ɗaya ya yi amai ko ya yi zawo, mutane za su zo yin jinyar shi, in sun taɓa wannan aman ko kuma sun taɓa wannan zawon, in su ma ba su wanke hannunsu da sabulu da ruwa mai tsafta ba, to ba shakka su ma za su iya kamuwa da wannan cutar.
NCDC ta ce tana tallafa jihohi don tabbatar da ɗaukar matakan gaggawa game da ɓarkewar cutar. Ma'aikatar muhalli ta tarayya ta bayar da sanarwa domin wayar da kan jama'a kan matakan kariya da daƙile bazuwar kwalara domin kaucewa kamuwa da ita. A yanzu hukumomi sun nuna za yi amfani da matakan kariya da aka yi amfani da su a lokacin bullar annobar COVID-19 a Nigeria don ƙarfafa matakan hana kamuwa da cutar kwalara. Akalla mutane 4,364 ne suka mutu daga cikin 'yan Najeriya 139,730 da ake zargin sun kamu da cutar a faɗin ƙasar cikin shekaru 4 da suka gabata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos.
Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ta gaba a cikin shirin za ku ji yadda wata tsutsa ke addabar manoma a jihar Katsinan Najeriya. To bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Wata ƙungiyar 'yan tawaye da ke fafutukar neman dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta ɗauki alhakin wani hari da aka kai wa tawaga ta jami'an gwamnati a yankin Bilma na Agadez. Gwamnatin ƙasar dai ta tabbatar da wannan hari da kuma alkawarin tsare lafiyar 'yan ƙasa da kuma dukiyarsu. Ga rahoton Shima'ila Isufu.
Wani gungu ne na sojojin ƙasar ta Nijar da suka balle bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara, waɗanda kuma suka ƙirƙiri ƙungiyar tawaye ta FPG ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tori, suka ɗauki alhakin harin ranar Juma'a da aka kai kan tawagar kantoman mulkin Bilma. Ƙungiyar ta FPG a cikin sanarwar da ta fitar ta ce sojoji biyu ne suka rasa rayukansu a ɓangaren tawagar kantoman mulkin na Bilma, tare da kama wasu guda biyar har da kantoma a ciki. Bugu da ƙari, an kama wata mota ƙirar Toyota mai ɗauke da makamai ta dakarun sojin ƙasar. Sannan sanarwar ta ce ɗaya daga cikin dakarun ƙungiyar ta FPG shi ma ya kwanta dama. Ƙungiyar ta ce da wannan ne take ma ministan cikin gida kashedi game da ziyarar da yake da niyyar kaiwa a ranar 25 ga wannan wata da muke ciki a Arlit. Ƙungiyar ta ce tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na soja a Bilma a wani ɓangare na fafutukar neman dawo da tsarin dimokuraɗiyya da zaman lahiya a Nijar. Da ta kara da cewa sun himmatu wajen tabbatar da adalci da daidaito a ƙasar. Da haka, in ji sanarwar ƙungiyar ta FPG, za su ci gaba da wannan tafarki har sai an sako hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, sannan kuma Nijar ta dawo kan tafarkin dimokuraɗiyya da kwanciyar hankali. Sai dai sanarwar kuma ta sake jaddada aniyarsu ta kare fararen hula da kuma mutunta dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa dangane da ayyukansu na soja. Daga ƙarshe sanarwar ta kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar da su kasance tare da su a wannan mawuyacin lokaci a ƙoƙarinsu na dawo da tsarin dimokuraɗiyya da tsaro a Nijar kin. Ta hakan ne suka tabbatar da cewa za su ci gaba da fafutuka ta kowace hanya tare da tsayin daka da jajircewa domin tabbatar da burin al'ummar ƙasar na samun 'yanci na gaskiya da dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Sai dai ita ma'ana ta ɓangare, gwamnatin mulkin sojan ta Nijar ta hanyar ministan cikin gida ta fitar da ita mata ta sanarwar inda ta tabbatar da faruwar lamarin. Sanarwar ta ce yayin wannan hari soji ɗaya ya kwanta dama, ɗaya kuma ya yi mummunan rauni. An kuma tafi da wasu guda biyar da mota guda ta soja. Amma in ji sanarwar, sojojin sun yi nasarar kwato mota guda daga hannun maharan. Ta hakan ne kuma sanarwar ta miƙa gaisuwar ta'aziyya ga iyalan wanda ya rasa ransa da fatan samun sauƙi ga wanda ya yi rauni da kuma nuna goyon baya ga waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma iyalansu. Da ƙarshe sanarwar gwamnatin ta kuma bayyana cewa dukkan matakan da suka dace gwamnati ta ɗauka don tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali al'ummar ƙasar ta riga ta ɗauka, tare da yin jinjinan ban girma ga dakarun sojin ƙasar da ke fafutuka dare da rana wajen kare al'ummar ƙasar da dukiyoyinsu.
A gaida Cima'ila Isufu, to idan muka sake komowa makwabciyar jamhuriyar Nijar ɗin wato Najeriya, jihohin Katsina da Zamfara a arewa maso yammacin ƙasar na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Yayin da mahara suka shiga garin Mai Dabino a yankin Dan Musa na Katsina suka kashe mutum bakwai tare da sace mutanen da ba a tantance su ba. A jihar Zamfara ma 'yan bindigar ne suka kai hari inda suka kashe mutane da dama a yankin Bukuyum. Ga Ibrahim Yusuf Muhammad da ƙarin bayani.
Mazauna yankin na Mai Dabino na bayanin cewa a halin yanzu suna zaune ne cikin halin fargaba, yayin da wasu ma suka fara gudun hijira zuwa yankunan da ke makwabtaka da su, kamar yadda wannan mazaunin yankin da ya buƙaci a sa kai sunansa ya bayyana mana.
A yanzu halin da ake ciki, ana cikin halin ɗarɗar saboda wahalar da mutane suka shiga ciki. Kuma wasu ga su suna tafiya kankare yanzu ƙasa da kuma kayan su bisa kai. Saboda shigo da aka yi an yi banna wadda ba mu taɓa maganin ina aka yi ta ba, gaskiyan magana. Saboda an zo an yi kone-kone, an ɗauka mana sama da mutum 50, an kuma ɗauke mana kayayyakin shago, an ƙone gidaje, an ƙone shago. Tsarin da muke sama da mashin 200 wallahi wanda ya shigo Mai Dabino jiya. Kayan da suka ɗauka ma sai suka riƙa zango da su suna ajiyewa yadda suka shiga uku.
Yayin da ke tabbatar da aukuwar lamarin, kwamishinan tsaro na jihar Katsina Dr. Nasiru Mu'azu ya jajanta wa al'ummar yankin tare da bayyana cewa gwamnati na ɗaukar matakan tabbatar da tsaro a ƙaramar hukumar.
Tun can asali akwai sojoji da aka ajiye, akwai kuma 'yan community watch ko da su ma suna garin Mai Dabino. Su ɓarayin suka hana sojojin da waɗannan 'yan community watch ko su shiga garin Mai Dabino domin su kawo ɗauki, saboda Sun tsaya sun rufe garin, duk wanda ya je suna halbe shi da gida. To jami'an tsaro yanzu suna garin Maiduguri, da kuma mu a jihar Katsina muna bakin ƙoƙarin mu ga mun hana mutane tashi a garin, saboda idan an samu matsala muna ƙara ninka jami'an tsaron domin su tabbatar da mutane sun zaga garin su. Kuma insha Allah gwamnati na nan cikin 'yan kwanukan nan za ta je ta ba da tallafi. So gwamnati na bakin ƙoƙarin ta ga ta kare mutane kuma ta ba su abin da za su ci gaba da rayuwa.
A jihar Zamfara ma bayanai na ci gaba da fitowa game da wani hari da 'yan bindiga suka kai kan masallata a yankin karamar hukumar Bukkuyum, inda mutane da dama suka rasa rayukansu, kamar yadda wannan mazaunin yankin ya yi mana ƙarin bayani.
An shiga sallar Juma'a ne abin ya faru, kuma babu abin da suka yi, sun kama halbe-halbe kawai. Ko fito daga cikin masallaci za a harbe shi, suka rarrabu kowace ƙofa ta hita. Wa'yansu sun samu sun yi escape, kuma waɗansu gaskiya sun rasa rayukansu da dama. Yanzu halin da ake ciki gaskiya mutanen mu wasu sun fito daga gida. Wani abin da yake tunani wallahi duk da abincin ci bai da, to ya hito ya je ina, babu wurin zuwa. Wallahi zaman dole ne wasu ke yi ta.
Waɗannan hare-hare na baya-bayan na ci gaba da nuna irin ƙalubalen rashin tsaro da ake fama da shi a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya ci ya cinyewa, wanda hakan ya daɗe na cima mazauna yankin tuwo a ƙwarya. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce dakarun Najeriya sun sauya dabaru da salon yaƙi a ayyukansu domin kare manoman ƙasar a daidai lokacin da damuna ta kankama. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce sojojinta sun ƙara ƙaimi na yaƙar 'yan bindigar a maɓoyarsu. Group Captain Ibrahim Alubakar ɗaya ne daga cikin masu magana da yawon rundunar sojin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Awal Ahmad Janyau.
Wato ya zama to tilas ne a zauna an zama an canja dabaru da za a samu a kare manomanmu su samu su yi noma, so da a samu dai abinci ya wadata a kasanmu Najeriya. So an dai samu da an gaskiya mun dan canja tsalo irin na tafiyan yadda za a yi za a yaki da wannan 'yan ta'addan don su samu kar su hana manomanmu shiga daji su nemi abinci da za su ci kuma da kasa za su ci.
Wani zai ce kila ba kuma kara ba ganin cewa gashi har an fara shuka.
Ai ba wai shi bayanin in ka duba bayanin ai wato an riga ana cikin abun ne, wato kamar work in progress ne, ana nan ana aiki kuma insha Allah za a samu canji, za a ci nasara insha Allah.
Zuwa yaushe ne wannan aiki zai yi, sannan ina ayyukan za su shafa irin salon da aka sauya?
To ai ka san in ka duba za a ga cewa mafi yawancin matsalolin da yake faruwa za ka ga cewa a inda kusan duk sana'ansu noma ne a wurin kamar su Naija, su Kaduna da Benue da su Kaduna, su suka da Zamfara, su suka fi samun wayannan matsalolin rashin tsaro. So insha Allah dai an riga an yi, wato mun samu mun yi strategizing so that manoman mu su samu su shiga daji su nemi abinci da za su ci kuma da kasa za su ci ba extension.
To kamar matakin ya shafi rakiyar su zuwa gonaki?
Eh to ka san dabara na soja ba abu ne da za a zo a bayyana, da yake in kana bayyanawa shi kuma mugun yana shi ma zai canja tsaronsa. So dabaran namu ne za a dai gade sauyi da canji insha Allah.
Group Captain Ibrahim Albakar kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawon rundunar sojin Najeriya. To idan muka sake komawa jihar Katsina, wani ƙalubale da manoma ke fuskanta shine wata tsutsa da ta addabi gonaki a jihar wanda ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Manoma a Katsina dai sun ce wata tsutsa ta addabi gonakinsu tare da haddasa musu ɗimbin hasara. Matsalar kuma ta fi kamari ne a yankin Ɓatagarawa, kuma manoma sun ce tsaikon ruwan sama da aka samu ya sa tsutsar ta yi musu barna. Ga rahoton Abdu Halilu.
A kan wannan lamari na tsutsotsi da suka addabi yabanya a jihar ta Katsina, na ji ta bakin Alhaji Bishir Manir, sarkin noma Ɓatagarawa, ɗaya daga cikin manoman jihar, ga kuma abin da ya shaida mini.
Matsala ce babba, tana shafar wanda ya riga ya yi noma, wanda bai da haƙƙi sosai, kuma ta yi dawa illa sosai.
Tana cin shuka ne sosai daga nan yankin Danka mata taso ta yo nan yankin, ta shigo nan har wajen yankin Dutsen Ma da Batagarawa.
Kun samu wani agaji haka daga ɓangaren hukumomi?
Ana sayan maganin feshi, ana feshi, to kuma dan cikin satin nan an dan samu tsaikon ruwa nan yankin. Saboda da Allah ya sa ma an samu ruwa, to na san Allah ya sa da an samu sauƙin ta ya wanke ta.
Kamar zuwa yanzu yaya wuraren da ta mamaye haka?
Ta yi mamaya ba bakin gwargwado, tunda kaga ta to daga yankin Danka ma Jibiya, ta shigo nan yankin Katsina, Batagarawa da nan wajen Karanti da nan yankin Daura.
Alhaji Lawal Garba Kurfi shine darakta a ɓangaren noma na ƙaramar hukuma Batagarawa a jihar ta Katsina.
Akwai tsutsotsi da ke gallaban manoma na wannan sashi na Ɓatagara Local Government. A labarin da muke samu yanzu, banda Ɓatagara ma akwai wasu ƙarin kana hukumomi da wannan abin ya bullo. Amma dai mu a Ɓatagarawa nan ne abin ya fara, kuma nan ne inda ya tsanani. Wayanda yanzu akwai manoman da gaskiya sai da sake shuka. Wannan tsutsa ta cinye dukkan abin da suka sanya. In ta tarar da inda aka riga aka noma haki, to in ta shigo within 24 hours duk abin da ke akwai ciki ta gama da shi.
Kamar ita wannan tsutsa karan farko ne ta bulla a wannan yanki?
Eh, an taɓa samun ita, amma shekarun suna da nisa baya gaskiya lamari. Amma dai wannan karan na bana shine lokacin da abin ya tsananta. Manoma gaskiya lamari hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske.
Kamar menene takamaimai asalin ita wannan tsutsa?
Wannan ƙwaro wanda ake ce ma filfilo. Kwan shi idan ya kyankyashe shine yake juya ya koma wannan tsutsa. A turance shine ake ce ma laba. To amma dai lokacin da yake yin ɓanna shine lokacin da kwan nan ya kyankyashe ya koma wannan laba ɗin.
Wannan tsutsa tana addaba wace irin yabanya ne?
Ko dai mai ta samu a cikin gona, gaskiya tana illatar da shi.
Zuwa yanzu wane matakai hukumomi suka ɗauka don magance wannan lamari?
Ciyaman na Ɓatagara Local Government yana samun wannan rahoto, muka bazama aka je aka so magani wanda in an sanya nan take yana taɓa tana mutuwa. Muka ba malaman gonan mu, aka je aka ci gaba da aiki. Duk inda aka sanya dai an tabbatar mutum da ta mutu. To sai da yake annoba ce wadda ke tafiya inda bata je ba, to in ta je din yanzu kuma dai kullum a shirye muke.
Kamar yanzu waɗanda suka yi asara, akwai magana iri da za a ba su sai shibka?
Wannan ke ba mu tattauna ba akan wannan, tunda ai mu yanzu wannan wani taimakon gaggawa ne muka ba da a matsayin mu na ma'aikata na ƙananan hukumomi. Ainihin gwamnatin jiha kuma mun rubuta report mun tura, wanda muna saka ran insha Allahu za a iya samun tallafin da za a iya yi mana da wannan abin shafa.
A gaida Abdu Halilu a wannan rahoto. Yanzu kuma ga labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a karkare wasa na uku uku a cikin rukuni na biyu a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024 da ake tatabarza a Jamus. Tuni Spaniya ta kai zagayen gaba da maki 6 a wasa biyu, wadda za ta fuskanci Albania a daren nan. Wasa takwas baya da suka buga, Spaniya ce ta lashe da cin ƙwallo 31-3. Ɗaya wasan rukuni na biyu da zai ɗauki 'yan kallo shine tsakanin Croatia mai maki 1 ta ƙarshen teburi da Italiya mai riƙe da kofin bara mai maki 3 ta biyu a teburin rukuni na biyu. A jiya mai masaukin baki Jamus ta kai zagaye na biyu a Euro 2024. Jamus ta tashi kunnen doki 1-1 da Switzerland, duk da ita aka fara cin ƙwallo daga ƙarshen lokaci ta farke. Da wannan sakamakon Jamus ta ja ragamar rukunin farko da maki 7. Switzerland ma ta kai bantanta da maki 5 ta biyun teburin rukunin farko. Hungary ce ta uku da maki 3 da kuma Scotland da maki 1 tal. Chelsea na tattaunawa domin sayan mai cin kwallaye, ta kuma nuna sha'awar zauncin dan wasan Lille Jonathan David da na Barcelona Magui. Kungiyar Stamford Bridge na son sayan dan wasan bayan da cinikin dan ƙwallon Aston Villa John Duran ke neman ya gagare ta. Sannan Atletico Madrid ta ki sallama ta inda ta yi wa samu Omorodion. Tuni dai Chelsea ke fatan ɗinke barakata tun kan fara kakar bana cikin Agusta, bayan da ta ɗauki sabon mai horar da ta mola Enzo Maresca daga Leicester City bayan kammala kakar da ta wuce. Jannik Sinner ya lashe kofi a karon farko a matakinsa na ɗaya jerin waɗanda ke kan gaba a ƙwallon tennis a duniya, bayan da ya doke Hubert Hurkacz a Halle Open. Sinner, wanda ya lashe Australian Open a Janairu, ya ɗare matakin farko da mai gurbin Novak Djokovic a watan Yuni tun kan kammala French Open. A jiya ya nasarar lashe gasar ta kan ciyawa da cin 7-6 da 10-8 da 7-6 da 7-2. Daga ƙarshe, matukin motar Red Bull Max Verstappen ya sha fama da tirjiya daga direban McLaren Lando Norris kafin ya lashe Spanish Grand Prix a jiya. Nasara ta bakwai kenan da Verstappen ya samu daga tsere 10 a kakar bana a gasar tseren motocin Formula 1.
Ta gaida Muhammad Abdu da labaran wasanni. Masu sauraro, kafin mai sallama, babban labarin a shafin intanet na cewa aƙalla mutum 1,301 su ne suka mutu a yayin aikin hajjin bana, in ji ma'aikatar lafiya ta Saudiya. To iya abin da ya sauka kenan a cikin rahoton da wato shirin da Aisha Sharfafa ta haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, mu haɗu a shirin hantsi.